Al-Irshad, shirya daga Allah mai rabu ka ɗauka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon mu a cikin wannan kafa ta YouTube Izala Online TV, ina muku maraba da shiga wannan wata na Ramadan lafiya, da fatan sadakoki da azumi da za a gabatar a cikin wannan wata Allah ya karɓa. Muna jin daɗi da kuke kallon mu a cikin wannan tasha ta YouTube na Izala Online TV, da fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ووهبنا لداود سليمان نعم العبد إنه أواب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
وعليكم السلام ورحمة
Muna ƙara yabo da godiya ga mahalicinmu Allah tabaraka wa ta'ala wanda ya rayar da mu muka halarci wannan yini na ranar 19 ga watan tara, shine watan Ramadan. Kuma a wannan shekara wacce hijiran manzo Allah alaihi salatu wassalam ta kawo shekara ta 1400 da shekaru 45, yinin da ya daidai da 29 ga watan March, shine watan uku lissafi na miladiyar haihuwa Nabi Isa ibn Maryam alaihi salam. Sashin Kiristoci suna cewa bana ita ce shekara ta 2000 da shekaru 24. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tafsirinmu na Alkur'ani mai girma da muke yi kullum da daddare a wannan babban masallaci na 'yan taya a wannan cibiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna da take babban birnin jihar Plateau, Jos, Nigeria. Karatunmu ya kawo Suratu Sad. A Suratu Sad ɗin mun yi karatu muka tsaya akan wato aya ta nawa?
29 muka tsaya.
Aya ta 29. Kaga yanzu zamu gashi an karanta mana aya ta 30, inda malam a tafsir ya ce sun taqaddama siyaqu ba da bayani tamuli Daud, wato adal khasma Jerin bayani na Alƙur'ani da Allah ya yi ya ci gaba bayan ya yi mana magana akan irin jimiri da ɗaukar dauriya akan cutar wadda waɗanda suka auko masa masu husuma ɗin nan, wato game da takaddama tsakanin fakiri da mai samu, yana da awar cewa zai ƙwace tinkiyarsa ƙwara guda ya ƙara akan nasa 99. To do bayan an yi wannan bayani, wannan darussa da suka gabata, fi kulli ma asa an yakuna zahiruhu khilafu batini, abinda aka zo aka gaya wa mutum wanda yake zahirinsa in ka gani kuma ya saba watakila abin da yake can baya, ila bayanin siyasa al'ama, yadda kuma ya zo yana faɗa mana tsarin siyasa, jagoranci na al'umma gaba ɗaya. Faƙala, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wa wahabna lidawud Sulaiman ni'mal abd, kuma muka yi baiwa lidawud ga annabi Dawud, wato ɗansa Sulaiman ɗan Dauda. Allah ya ce ni'mal abd, ma dalla da bawa na Allah Annabi Sulaiman mai ƙwazon bautar Allah, Ubangijin da yake bautawa ya karɓa ya yaba mar, innahu awwab, lalle Annabi Sulaiman mai yawan mai da lamari ne zuwa ga Allah, raja'un fi at-tasbihi wa dhikr fi jami'il awqat. Koyaushe ka same shi yana tunanin Allah, yana ambatan Allah, yana tasbihi, tsarkake Allah cewa shi kaɗai ne abin bautawa da gaskiya, wa hadahu la sharika lahu. To Allah ya ce madalla da wannan bawa mai mayar da lamura ga Ubangiji. A cikin harkar rayuwa, bayan ya gaji annabi Dawud shi Sulaiman, sai Allah ya faɗa abin da ya auku. Ci gaba.
إذ عرض عليه بالعشي الصافنات الجياد.
Idh urida alaihi bil ashi, lokacin da aka wato bujiro gare shi bil ashi da yamma, wato wa ba'da zawal, bayan rana ta take, idan ta gushe daga tsakiya ta koma tana karkata inuwa na gabar, to an shiga al'ashi kenan. Sai aka bujiro masa da dubban dawakin yaƙi, safinatil jiyad kenan, wanda yake dawaki ne ingarmu wanda suke da ganinsa kasan ya yi tsayuwar ko ta kwana, sai ya tsaya da kofatansa guda uku, sai ya ɗosa na ɗaya kawai yana jiran ko ta kwana, kowanne na ɗagawa a nuna. To sai aka bujiro mar da shi ga kayan yaƙi inda za a fita, yana jagorantar yadda za a ci gaba, wato ya ɗaga addinin Allah. To su wayannan dawaki, shagullan zartar da abubuwan sai da ya zo ta kai shiga kafin ya kammala har lokacin sallar la'asar ya wuce, rana ta faɗi. Sai abin ya ɓata mara, ya hasala. Maɗaukakin sarki Allah a gaba ya ce,
فقال إني أحببت حب الخير عن ذكر ربي حتى توارت بالحجاب.
Faƙala, sai Annabi Sulaiman ya ce, Inni ahabbtu, lallai ni wato na yi nufi, na so hubbal khairi, so na alheri na wayannan dawaki, dukiya ta ɗaukan ta a yi jihadi da ita, ina hidimarsu kan ankara an zikiri ta mantar da ni yin sallar la'asar an zikiri rabbi, gabarin ambatan Ubangiji na, ay salatul asr, wanda za a yi ta ne lokacin tun rana ba ta faɗi ba. To yanzu gashi hatta tawarat bil hijab, har ita ranar ta riga ta ɓaci da shakamakinta, yadda an duba za ta ta faɗi, kuma gashi ban yi la'asar ba. Ci gaba.
ردوها علي فطفق مسحا بالسوق والأعناق.
Sai ya ce to bari a yi ibada da su gaba ɗaya kawai. To kaga wannan lokacin kamar su cin dokin ya halatta a wajensu. Ya ce rudduha alayya, ku dawo da ita.
alayya,
Don me? Jam'i ne, jam'i kuma ana mata anisi. Ku dawo da ita alayya gare ni, sun ɗau hankali na, la'asar ta wuce ban yi ba, rana ta faɗi. Faɗafika sai ya shiga mashan, yana mashan yana wato sarewa bisuqi da wato ƙaurinsu, wal'ana da kuma wuyansu, a yanka duk.
mashan, bisuqi wal
Abdana Ayyub, ka ambaci bawan mu Ayyub, iznada rabbahu, lokacin da ya addu'a ya kira ubangijinsa, Allah kenan. Akwai shirka a nan? Wa ya kira? Ya ce anni lallai ni.
Ɗauke hankalinsa da suka yi da ya dawo sai da ya ɓadda su a bayan ƙasa, don baya son abin da zai taɓa shi gabarin tuna ubangijinsa, musamman bayan da sallah a lokacinta. Ci gaba.
ولقد فتنا سليمان وألقينا على كرسيه جسدا ثم أناب.
Ya yi buri kuma ya haifi 'ya'ya su zama gwaraje da za a fita da su fagen daga, sojoji. To amma duk da haka abin da aka samu sai bari iyalin tasa ta yi. Wa alƙaina muka wala ƙarfatan na Sulaiman, wallahi tabbas mun jarrabi Annabi Sulaiman alaihi salam, wato kamar yadda ya tabbata fil hadisi sahihi, a cikin hadisi ingantacce, rawahu Abu Huraira radiyallahu anhu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallama wa akhrajahu al-Bukhari. Bukhari ya fito fi sahihihi marfu'an, ya dangana magana ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nasuhu wa qala, ya ce wa qala Sulaiman la atufanna al-lailata ala 70 imra'a. Dole annabi ikon Allah, inda ƙarfi ne ake cewa annabi guda ɗaya ƙarfin da Allah ya bashi. Da ya zo wannan maganar dawaki ya ɓata masa rai, sai ya ce to yau na roƙo Ubangiji ya bani zuriya, yau sai na kwanta da mata guda 70 nawa, da Allah mu samu sojoji su zo su maye madadin wannan ɗauke hankalin kenan da aka yi a lokacin wannan dawaki. To kaga kewaya mata 70 a dare guda, aiko sai annabin Allah ɗin. Wa tsafa alaihin ya kewaya su duka, falam tamil illa imra'a, ba wa illa imra'atan, illa imra'atun wahida, ba wacce ta ɗau ciki sai mata ɗaya kawai. Ja'at bishi rijilin rajulin, da ta zo haihuwa sai zaman ɓari ne, yankin jikin mutum ne kawai ya faɗo. To ka gani ashe ana burin haihuwa, amma don me? Don a jihadin daga addinin Allah da Wayannan zuri'a, ba haihuwa ta yuyuyu ba. Wa alƙaina, sai muka jefa, ala kursihi, akan wato kujerarsa, jasadan, wani jiki da aka yi barinsa, ba mutum guda ba. Sun ma'ana, sai kuma ya daɗa dawowa ga Allah cewa wannan burin ma da ya yi ga abin da ya faru, amma bai ɗauke shi ga ambaton Ubangiji da bautar Allah tsantsa ba. Ci gaba.
قال رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب.
To hukuma, samun mulki babban abu ne wajen jagorancin 'yan adam da samun gagarumin lada. Lokacin da wayannan jarabawa duka suka zo, Annabi Suleiman ya koma ga Allah sai addu'a. Ƙala, ya ce, rabbi, ya Ubangiji na, igfirli, Allah ka mun gafara, alama taraktu, bisa ga abubuwan duk da na bari, wato bi kusara, wato na daga abubuwan da yake min raddil amri bil lisani ila mashi'atika tafwidi fi ta'atika. Yace na mayar da al'amari da abin da zan furta zuwa ga cewa insha Allahu zan kewaye wa'annan mata ko zan yi abu kaza ɗin nan, insha Allahu nan da ya manta. To sai gashi ya zamanto yankin jiki ne ya zo. Ya ce to duk da haka bari roƙi Allah wani abin ɗaga addini mai gayar mahimmanci. Ya ce wa habli mulkan, Allah ka bani wani irin mulki, ikon zartarwa, la yanbaghi li ahadin min ba'di. Idan na yi wannan mulkin na kammala na zo ƙarshe, ba wani wanda kuma ya cancanta ya iya samun wannan irin kujerar bayana. Kaga Annabi Suleiman alaihi salam da Allah ya bashi mulki, sai da aka tattara duk 'yan adam na lokacinsa da Allah ya bashi ya ja ragamarsu, da aljanu da ƙwari da waye, duk shine kwamandansu, duk shine sarkinsu, shine mai mulkinsu. To yanzu mutanen matukuna da aka ɗauka yanki yanki ake ba mutum, wani shugaban ƙaramar hukuma ba ya iya yin bacci da wuri. Ya ɗan nasa ya kake tsammani da an haɗa masa da aljanu guda 10, ba sa ba sai kansa ya buga. To shi ya roƙi Allah ya bashi mulkin da yake madafan mulkin da yake bayansa ba wanda ya cancanta a bashi kamar sa. Kuma ba ya yi ne wai dan a nuna ya yi alfahari ko shi ne abin nan ba, domin nasa gaba ɗaya abin da yake nufi da shi daga kalmar Ubangiji da taimakon musulunci domin a ɗaga kalmar Allah. To fasakharna lahu.
Innaka antal wahhab.
Ko an karanta nan?
Ba innaka antal.
Innaka, ina wannan addu'a gare ka ne ya Ubangiji, kuma ni ina ikirari innaka, lalle kai Allah, antal wahhab, kai ne mai baiwa, don haka na roƙa a gare ka ka bani. Ci gaba.
فسخرنا له الريح تجري بأمره رخاء حيث أصاب.
To Allah ya ji kan malam a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya.
Amin.
Ya ɗauko wa'azi sai ce la jadida ta hata shamsi. Sai da wani abu da ka gan shi a ƙarƙashin rana ba fa sabo ba ne, an yi wanda ya fi shi. Yanzu wani wawan zato yake ba a taɓa samun jirgin sama ba sai da ya zo duniya. Alhaji litin zamanin Annabi Sulaiman Allah ya hore masa iska, yake tafiya a sararin samaniya, ya yanke fage ya je aikinsa na ofis ya koma gida takaitaccen lokaci. Waye mara haka? Allah ne. Fasakharna lahu, Allah sai ya ce sai muka hore masa kasan Duk zaman doki ungarma da gudunsa zai iya gudun da iska za ta yi? Za sa dawaki a ba su umarni su duka, a ce bismillah ku ci gaba, a sa kuma jirgin sama shi kuma su yi tsere da shi. To sai Allah ya ba shi gudu akan iska madadin wannan awaki, abin nan dawaki waɗanda san amfani da su ya ɗauke man lokaci bai sallar la'asar ba, ya sare su ya bayar da su domin Allah. Ƙarshe kuma Allah ya ba shi iskar da zai hau ta tafiya da shi ta kai shi gurin da yake so. Wa habli fi mulki ko Tajri bi amrihi, iskar tana gudana bi amrihi da umarnin Annabi Suleiman.
tajri bi amrihi.
Ya ce kai tsaye, to ba za ta yi wani karkata ba. Ya ce a sama, ta yi sama ɗin. Ya ce ƙasa ƙasa, ya ce ƙasa. Ya ce a sauka, sai ta sauka da shi. In a tashi, sai ta tashi. Tajari, iskar na gudu bi amrihi da umarnin shi Annabi Sulaiman alaihi salam, wato haisu asab.
Rukha'an.
Rukha'an, cikin sauƙi. Ba ma irin hawan jirgin sama mun nan ne na yanzu ba. Ka san baka saba hawa jirgin sama ba, idan ka hau wani da kyar yake jan numfashi, don sai ka je can tsakiyar sama sai ka ji gargada ragagagagaga ragagagaga kuma a sama. Da ana ce ne mai cewa gani ina ganin garinmu a zuci, ban san ran da za ni komawa ba. To kaga in ba Allah ba, ba mai tashin jirgin sama, ba mai tafiya da shi, ba mai saukar da mutum. To Annabi Suleiman Allah ya hore masa iska, ya yi tafiya ta jiribi amrihi, tana gudana wato da al'amarinsa, ruha'an, wato cikin taushi ba gargada.
Haithu asab.
Haithu asab, inda ya nufi canza a ci gaba.
والشياطين كل بناء وغواص.
Don kana cewa a nemo mutanen taki, gwanayen gini, ko kamfani kaza ya daɗe yana gini, to wallahi idan aljanu suka haɗu suka yi gini, to wayannan dai sai dai kallo. To zamanin Annabi Sulaiman alaihi salam, tunda Allah ya bashi mulkin mutane, ya bashi na aljanu, shi maginansa aljanu ne. Yawwa, Allah ce menene?
Washayatin.
Wa shayatin, muka hore masa aljanu, shaitanu. Da wani kangara tasa ya zo ƙarƙashin gwamnati, ga aikin da zai yi: kullu banna'in, duk gwanin gini, wa gawas, da kurmanu masu nutso a cikin ruwa su ɗebo abubuwa na zinare, lu'ulu'i, sai a tura aljanna ce ku nutsa ruwa ku kawo mana diamond. Nan da nan sai gashi tubali tubali. Duk Annabi Suleiman Allah ya hore marwa. Ci gaba.
وآخرين مقرنين في الأصفاد.
Wa akharina, harkar mulki ba a yin ta ta yadda za a ringa ganin lagonka. Wa'yansu kuma aljanin shaidanun muƙarrani na an gwaggwama su, an ajiye su, an yi bargarsu fil asba, cikin wato tirken da ya ɗaure su. To mutum zai doshi gida, hukuma mai ƙarfi irin wannan, 'yan tsaron gida aljanu ne, kasan dole ya shafa wa kansa ruwa. Ci gaba.
هذا عطاؤنا فامنن أو أمسك بغير حساب.
Bayan Allah ya bashi wa'annan duka, sai Allah ya saukar masa da wahayin wa'azi, ya ce haza ata'una, wannan baiwar mu ce Suleiman, mu muka baka, in ji wa ji Allah.
Famnun.
Famnun, wanda ka kaɗi ba kai kyauta da ita, au amsik, wanda kake son ka bai shi ba ka bayar ba kuma ka riƙe.
بغير حساب.
Bi gairi hisab, babu wani bincike, mun hore maka iwan nan duk, mun baka dama kai. Ci gaba.
وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب.
Wato idan mutum ya jahilci sanin Ubangiji, Wani wato ya karaya, ya ce wai shi ina, sai ce wai kayya. Ga duk wanda ka ji na kayya, to ya manta Allah. Daidai wannan lokacin ya manta Allah. Jama'a, da abin da muka samu mai yawa da kaɗan ma yake ba mu.
Allah.
To ina magana kayya? Wa ala Allah falyatawakkalul mu'minun. Masu imani, Allah sa da mu cikin su.
Amin.
To mu dogara ga Allah kawai. So da Allah ya ce gashi nan ya bayar da su ko ya riƙe, ba wani bincike a kansa. Sannan a gaba sai Allah ya ce wa inna lahu indana, duk dukiyan nan da ya samu da dukkan mulkin nan da ya samu, kai ɗan hasada kar ka soke shi ka ce a tun da ya yi kuɗi a duniya ko ya yi mulki a duniya ya cinye har lahira.
Wa inna lahu
Ba haka ba ne. Lallai wa innahu, lallai shi
Wa inna lahu.
Wa inna lahu indana, lallai shi Annabi Sulaiman lahu yana da indana a gurinmu, in ji Allah, la zulfa, wallahi yana da kusanci na Allah ne, wa husna ma'ab, a lahira kuma yana da kyakkyawan makoma a aljanna, gurinsu na annabawa na musamman ne. To samun nasa ya rage shi? Mulkin nasa ya rage shi? Ashe da samunka da mulkinka da talaucinka, mu dai mu bi Allah. Wanda ya bi Allah da samunsa, to a lahira ma girma zai ɗore. Wanda ya haƙuri da talaucinsa, a lahira zai ga babban canji. Shi kenan, an ce idan mutum komai talaucin da yake da shi a duniya, in Allah ya yi mana rahama ya ce ana sa mutum a aljanna, sai a tambaye shi yaya wahalar duniya ce, ne tun da nake man taɓa shan wahala ba.
Allahu akbar.
Kwata-kwata an manta da ita.
Allahu akbar.
To shi kuma wancan mai kaca-kaca a cikin dukiya, ana ce mar Allah ya ce, manzo Allah ya ce, ana kiran sallah, ana ce an yi kira, yana ce ai shi anne ne baya sallah, ko kuma munafiki ne, su ta rigima da mata, ana ce an fa kira sallah, yana ce to kabarinki daban nasa daban. Kaga abin da yake rudarsa shi kuma daɗi ne, ko na mulki ko na yawan iyali, ko ya auri su yan jasu waye waye. To amma fa idan ya je lahira aka sa shi a wuta, kyabta ido, Allah ce to ku dakatar da ƙona shi ɗin. Tambaye shi ya daɗin duniya, ya ce shi tun da yake bai taɓa jin daɗi gaba ɗaya, ya manta da duk abin da ya na daɗi a duniya. Kai ko da irin wannan abubuwan da yake faruwa a yanzu ne, mai hankali ya yarda da shi? A ce an maka busa, ana ce kai ne wane, kai ne wane, ka ƙare a hannun EFCC su dinga raba rana suna naushinka. Ba sai mutum ya manta ma ya taɓa yin gwamna ko ya taɓa yin kaza ba. To mu tare kawai mu bi Allah. Allah ka mana baiwa da gata a duniya da lahira.
Amin. Amin.
Wanda suka yi nisan kiwo, Allah ka keɓo bayi.
Amin.
Ci gaba.
واذكر عبدنا أيوب إذ نادى ربه أني مسني الشيطان، إذ نادى ربه أني مسني الشيطان بنصب وعذاب.
To kun ga littafin Allah Alƙur'ani mai girma, ku duba jin daɗi da dukiya da ƙarfin mulki. Yanzu fa muna kan yinsa ne akan Annabi Sulaiman ɗan Dawud alaihi salam. To sai kuma an karantar da wannan da wanda zai magana dukiya da samu da kaza, an ba shi nasa darasi. To akwai wani kuma, wani dama da ya ji rashin lafiya ya kama shi, sai ga kamar Allah baya son sa ne. Ya ce gashi ba dama ya fita waje, ba dama ya kaza, ba dama ya kaza. To kai, a annabawan Allah, manzannin Allah, badaɗai na Allah, akwai wanda Allah ya jarrabe shi da rashin lafiya. Madaukakin sarki Allah ya ce wa zukur abdana Ayyub, ka ambaci bawan mu Ayyub, Annabi Ayyub alaihi salam. Menene?
إذ نادى
Izna da rabbahu. Komai zafin ciwo da kake, banda gidan boka, Karka yadda a ce maka wannan maganin sai da giya, a karka yi, za ma kisa biyu, ba lafiyar ba kuma farin jini a gun Allah. Allah ya kiyaye mu. To wanda ya yi ciwon bai manta da Allah ba cikin annaba manzanni, Allah ce wa zukur abdana Ayyub, ka ambaci bawanmu Ayyub, iznada rabbahu, lokacin da ya addu'a ya kira ubangijinsa Allah kenan. Akwai shirka a nan? Wa ya kira? Ya ce anni lallai ni ya Ubangiji masani ai shaitanu bi nusubin.
الشيطان
Ya ce ya Ubangiji ni shaitan ya shafe ni da cuta, na fama da rashin lafiya, wa azab, da tsananin raɗaɗi, saboda haka ban da kai ba mai yayewa, Allah ka warkar da ni.
الله أكبر.
To kaga be lala da abin da muka samu da wanda ya same mu, waye yake ba mu?
الله.
Da daɗi da wahala sun isa su taɓa bawa in ba Allah ya nufa ba? To amma da ya zo zai faɗi ciwo ya shafe shi saboda ladabi na musulunci, bai ce Allah ya ɗora min ciwo ba, sai ya ce masani a shaitan binusubin wa azab, shaitan ya shafe ni da cuta da raɗaɗi.
بنصب وعذاب.
Kaga ya yi wato ladabi ga Allah kenan. Ya ambaci a shaitan wa in kanatil ashiya kullaha, ko da yake duk abubuwa da daɗin da rashin daɗin min Allahi, ai daga Allah ne. To da ya ce shaidan ya ce safe ni da cuta, me yasa bai kira Allah ba? Ya ce ta'adduban ma'ahu, ya yi ladabi ga Allah ne, bai dangana cuta ga Allah ba. Ya ce walam ya zukur alƙur'an nau'an nasbi, alƙur'ani bai faɗi irin cutar ba, wa menene wa nau'al azabi, da irin tsananin azabar da ya sha. Wal maqsud ta'allumun nasa kaifa raddul umuri ila Allah, an karantar da mutane ne yadda ake mayar da lamari zuwa ga Allah. Fasahala bihi addawa, sai mutum da wannan mayar da abin zuwa ga Allah, sai Allah ya sauƙaƙe wa mutum magani. Wai zalatu ma nabahu, a kawar da abin da ya shafe shi. Faƙila lahu, sai aka ce urkud.
Mai sanarwa.
To.
Alhamdulillah, muna cikin wannan masallaci muna sauraron shi shugaban majalisar malamai ta ƙasa wanda kuma shi suke kula da ƙasa da ƙasa da ƙungiyar jama'atin zare su da awai kamata suna wacce marigayi Sheikh Ismail bin Zakariya Khalifa Malam na farko yana gabatar mana da darasi da tafsirin Alƙur'ani mai girma. Muna roƙon Allah ya ƙara wa malam imani da lafiya da kariya da tsaro. Alhamdulillah, kamar yadda aka sani, wannan tafsiri kullum yakan samu manyan mutane da kuma baƙi da suke towa domin ziyara ta musamman na wannan wuri da tafsirin Alƙur'ani mai albarka. Yau ma musamman shi sakataren majalisar malamai na ƙasa Barista Aliyu Alhassan Sanye da kuma shi kadi Malam Alhaji Muhammadu Farar ƙasa da kuma Dr. Hassan Abubakar Biko, wanda shi ne yana ɗaya daga cikin malama da aka turo su gabatar da tafsiri a nan masallaci na Layi Zana. Allah ya saka musu da alkhairi. Mun samu kuma halarta shi chairman, mataimakin shugaban yan agaji na farin kaya na biyu, Alhaji Bello Muhammad Mai Taba, Allah ya saka da alkhairi. Sannan akwai manyan jagorori na Nigerian Art Group da masu Islam wanda su ma sun kawo ziyara ta musamman bayan ta'aziyar da suka mana, kuma sun ziyarci malam su ƙara yin ta'aziyar ta Malam Muhammad Sani Usman Harun, Allah ya gafarta masa. Daga cikin wanda muka samu akwai shi Alhaji Danjuma Khalid, wanda zonal coordinator ne na Plateau, Kaduna, Benue, Allah ya saka da alkhairi. Sannan sai Alhaji Abdulkarim Umar, wanda deputy sakatare ne na wannan jiha ta mu mai albarka. Sannan sai Alhaji Abdullahi Umar, assistant PRO na wannan karamar hukuma cikin Arewa.
Da sauran 'yan agaji wanda dukkan su sun zo da yawa, sama da mutum 10 cikin wannan ziyara da kuma kayan taziya wanda suka kawo wa Fadilatu Sheikh. Muna fata Allah ya saka musu da alheri. Kuma dama abokan aiki ne, tare da su muka yi tsare-tsare da ayyuka lokutan wucewa da fitowa da komawa, haka kuma duk abin da za a gabatar, sallar idi da sauransu, tare muke mitin da su dan tsara abubuwa, musamman shi a can juma. Muna fata Allah ya saka da alheri, Allah ya ba da lada.
To alhamdulillah, gaskiya ni ma ina daɗa karɓan wannan ta'aziyya da suka zo yi mana da wannan gwarzon ɗan agaji Sani, wato Usman Harun, wanda ake masa inkiya da
Usman Harun. MED.
MED, masallacin Idi, wato da anan ake haɗa sunansa da shi. Allah da ya ji kansa ya rahamshe shi ya sa ya huta.
Amin.
To darakto wani ɗan Jimmai, da kai da tawagarka muna karɓan wannan ta'aziyya kuma muna yabo da godiya. Allah ya ɗora a mizanin lada.
Amin.
Ga mutanen 'yan agaji da kuke ganin su nan da masu ɗamara na gwamnati, wato shi mai aiki na tsaro da taimakawa, in kana neman ɗan baiwa ƙarara ka same shi, to sai a yi addu'a a tashi. Yawancin asin da asin da kuke ganin su da shi fa su suke ɗinka da kudinsu, kuma zai ajiye su a wani guri da sanyi ne ko zafi ko kaza. Ma mun saba ganin su dai a dokar daji. Muna tafiya wa'azi, inda hanya ta mararraba ya kaje ka tarar da yan agaji biyu ko uku sun an sauke su, ana ce idan mutane sun zo ku nuna musu kar su zarce su can haka. Ba su san gurin batun da suke, ko da kura ko da zaki, Allah ya alam. Sun miƙa wa Allah rayuwarsu. Yan agaji, dukkan fannoninku mun san aikinku a garuruwa, a filin tafiya aikin haji, a gyara tsari a masallatai, kuma ga ku da haɗin kai na gaba ɗaya. Ina roƙa muku Allah ya muku albarka.
Amin.
Allah sa ku wanye da duniya lafiya.
Amin.
Allah ɗora a mizanin lada.
Amin.
Ta Hausa suka ce wai ruwa ko makwar, ya ce dama daga can nake. Lokacin da malam ya zo yana wa'azin, su 'yan agajin na jama'atin da ai su ne ma a kan gaba, duk ake tafiyar tare ko komai kuma ya ci gaba dole zai bunƙasa. Allah ya muku albarka. To a gaba ya ce me?
اركض برجلك هذا مغتسل بارد وشراب.
To da yawan nan addu'a sai Allah ya ba shi umarnin yadda zai yi. Ya ce urku, buga, birijilika, da ƙafarka, al'arda, ka doki ƙasa da ƙafarka. To sai ya aikata abin da Allah ɗin ya ce. Kawai sai ga ruwa ya fito, inda ya buga ƙafa sai ga ruwa ya fito. Allah ya ce haza, wannan abin da aka fitar maka, muktasalun, ruwa ne da za ka yi wanka bihi da shi, kuma ba tafashashe ba ne, baridun, mai sanyi, wa sharab, kuma ka sha shi, mai warkarwa kuwa Allah zai warkar da kai. Ci gaba.
ووهبنا له أهله ومثلهم معهم رحمة منا وذكرى لأولي الألباب.
Ɗaya ɗaya fa wanda yake rashin lafiya zai ci ya sha a jikinsa, da yana maya maya da dukiyoyi da kayan kaza, wani wallahi kafin a tashi ciwon ya cinye. Kuma annabi Ayuban irin wadatuwar da ya kafin wannan lokaci, da jarrabawa ta zo sai da abubuwa duka suka ƙare. To ga ba lafiya, ga kaza. To amma Allah da ya roƙe shi, shi kaɗai ya roƙa Allah, bai haɗa da shirka ba. Ya ce to ka bigi ƙasa da ƙafarka, abinda zai fito marmaro ne na ruwa, mugtasalun, gurin wanka, baridin, mai sanyi, wa sharab, da sha. Ya yi kuma Allah ya warkar da shi dukkan ciwon ciki da bai.
Bayan haka wajen samu na duniya kuma, wa wahabna lahu ahlahu, muka bashi iyalansa, wa mithlahum ma'ahum, da gwargwadon yawan wa'annan tare da sababbin. Sannan muka ahayallahu lahu mamata, har wanda suka mutu sai da Allah ya tayar masa da su, min auladihi, na 'ya'yansa, wa wahabahu mithlahum, kuma ya sake ba su wasu yawa kaman wannan din. Wannan din ka dunkule, menene kirarinsu? Rahmatan, tausayawa ce daga minna, Allah ya ce daga gare mu, wa dhikra, hakan da muka masa mun yi wa'azi ne, li ulil albab, ga masu tsantsar hankali. Jama'a, da Allah waye madogarar bayi?
Allah.
To cuta tana kisa ne? Ciwo bai san inda rai yake ba. Wallahi in ka ga mutum ya mutu, kwanansa ne ya kare. Wallahi yanzu haka nan da muke magana nan, da zaka bincika akwai wanda ya shekara 30 yana ciwo bai fito ƙofar gida ba. Akwai kuma wanda ka sani shekaran jiya ko shekaran jiya wancan garau, amma yanzu yana kabari. Komai a hannun wa yake?
Allah.
To wannan zikra, wannan wa'azi ne li ulil albabi, ga masu tsantsar hankali. Ci gaba.
وخذ بيدك ضغثا فاضرب به ولا تحنث إنا وجدناه صابرا نعم العبد إنه أواب.
To lokacin da ake cikin wannan halin ha'ula'i, in ji Bahaushe, to fa matarsa da ta rage guda ɗaya take hidima, shi ba zai iya tashi ya je nemowa ba, dole ita za ta je nemo wa'yansu abubuwa. Kawai ran nan garin nema man lafiya sai ta zo ta ɓata man rai. Shi ba dama ya tashi da ke shi ba ta da ya dake ta bai da lafiya. Sai rantsuwa ya ce sai na miki bulala 100. Yawwa, na samu dama sai na yi miki bulala 100. To ba ya rantse ba, to dole a cika kuma. Sai Allah ya ce wa khudh biyadika, kuma ka damƙa biyadika da hannunka digisan dumbuje, wato na ɗaurin ciyawa, malumanmu na Hausa zai ce tsintsiya. Yawwa, fadrib bihi, ɗaurin tsintsiyar wacce tana da sililin tsintsiya guda 100 an ɗaure guri guda. Ya ce to sai ka bige ta da tsintsiyar guda 100, to yi kenan rantsuwarka da kai ta bulala 100 duk ka biya. Yawwa, wala ta hana karka yadda ba za ka kasa cika rantsuwar taka ba. Shikenan ya ɗauka kuma ya dake ta da shi, rantsuwarsa ya biya. Wa sababu halfihi, dalilin da ya rantsuwar zai bige ta, wato ala darbiha, bisa dukanta, anna shaytana, lallai shaytan ta matsala fi tariqihi, fi tariqiha, sanda ta fita ta je ta nemo masa ko ruwa ko wani abin da za a bashi na magani, sai kawai shaytan sai rikide, sai zama mata kaman wani mutum, fi surati hakimin, ya zo mata da sura ta wani mutum wato mai gwaninta ba da magani, yudawil marada, yana baiwa marasa lafiya wato magani. Famarrat alaihi, to san an ce kuɗin mai cuta na mai magani ne, sai ta biya ta gurinsa. Fa wajadatin nasa munkibina alaihi, suka tarar mutane sun dukufa gare shi. Wannan ya ce kaza ne ya dame shi, wannan kaza ne ya dame shi, yana zaune ya kije. Fa qalat lahu, sai ta ce masa indi marid, ni ma ina da mara lafiya. Fa qala laha, shaidan a cikin suran mutane sai ya ce da ita, ya ce da ita kuli, ki ce lahu, ki in kin je ba ki gaya mara lafiyar naki. Wai fa Annabi Ayuba din yake nufi. Yadhbahu salkhatan sakhlatan ala ismi, Ya nemi ɗan tinkiya ko rago ya yanka shi da sunana. Shaidan fa ya ce wai in ta je kawai maganin warkewa ce sake ce ya kama ɗan akuya ko ɗan kaza ya yanka shi da sunan Iblis. Kaji wai abin da ya bata kenan ta je ta gaya masa. Wakila kuma a wani ƙaunin aka ce ƙala laha, ya ce mata ne to oh ciwon ne kaza kaza kika ce ko ta ce eh, ce ƙuli lahu, in kin je ki ce da shi ya shirabul khamra, ki ce mai ya sha giya zai warke.
Subhanallah.
Iblis har yanzu akwai wanda idan ya daina kora ka in ka je gurin zai ce ciwon ka sai ka sha giya. Boka ba za a rasa mai faɗan haka ba.
Sosai.
Wani kuma sai ce sai ka je ka kwanta da ƙaramar yarinya, sai ka ɓata jinjira. Iblis Allah ya mana tsari.
Amin.
To kai ma za ka kai mamaki, wannan fa annabin Allah ne, manzon Allah, ko matarsa ne shaidan ya je yana gaya mata wannan maganar.
Subhanallah.
Banda tsaro da kariya daga Allah, kana tsaman wa zai kare mutum?
Sai Allah.
Wallahi sai Allah. Allah ka kare mu daga sharrin bokaye.
Amin.
Inda kana neman wanda kuttun bakin jini ya fashe a kansa a wajen Allah, to ba kaman boka. Allah ya mana tsari. Ya doshi annabin Allah ya ce wai a ji a ce masa ya sha giya. Fa zahabat li Ayuba, sai ta je gurin Annabi Ayub, wa akhbaratuhu, ta bashi labarin khabara, ga abin da ya faru. Wa qad menene istabdaha, shi kuma dama ya ga ta yi jinkiri har yanzu bata dawo ba, ashe tana can ta bi gurin boka da mai ta ga taron mutane a gurinsa ala adata inda ta saba dawowa bata dawo ba. To litusa'idahu, wadan ta taimake shi, liyasila menene liyusalliya, domin ya yi sallah kenan. Fa'alima annahu mina shaidan, da ta gama ba shi labari sai gane to wannan mutumin da take ba da labari Iblin ne. Ya ce wannan magana daga Iblis take. Faktamma ya hasala wa halafa, ya yi rantsuwa, la yadribannaha, wallahi sai ya bige ta mi'ata darba, duka 100. Falamma shafahu Allah, lokacin da Allah ya warkar da shi, amarahu, sai Allah ya umarce shi an ya khuza wa bigisan, ya riƙi dumbuje, wato na abin tsinkai na tsintsiya, fadara habihi, ya ɗaure yadda ke ta da shi, rantsuwa kuma an ɗauke masa nauyinta. Saboda haka kun ga
Inna wajadnahu
inna wajadnahu sabiran, lalle Allah ce mun tarar da shi Annabi Ayuba mai haƙuri ne. Wani in ka ga bai je gidan boka ba ana ce ai ahada sunna ne, wai wannan ai ba dama, to bai ciwo ba. Yana yin ciwo sai ka je na ce a ɗauke shi a kai shi, ya ce habawa ne da kai maka je wazi kaza, ya ce to ai ciwo ne. To ciwo kana bakin mutuwa kenan zaka koma ka bar Allah?
Subhanallah.
Allah ya kiyaye mu. Shi Annabi Ayuba inna wajadnahu sabiran, mu mun tarar da shi mai haƙuri ne, ya yi rashin lafiya bai ɓace ba. An je ma wani za a ɗauki iyalinsa, ta zo ta tarar da mutane sun yi dandazo, ashe shaidan ne ya shiga cikin sufar mutane. Da ya je tambaye ta, ita ce ya ce a je a yi yanka da sunansa ko kuma ta ce mai ya sha giya. Duka ya ƙi, ya fusata, ya yi rantsuwar ya mata bulala 100. Ka ya dogara ga Allah. Ni'mal abd, ma dalla da wannan bawa Ayyub, innahu lallai shi awwab, mai mai da lamari zuwa ga Allah ne ba zuwa ga wani Allah ba. Da darasi a gurin nan jama'a ko babu? Akwai.
Darasi.
Allah ya datar da mu.
Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.